Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 10 game da rikicin juyin mulkin ƙasar Nijar. A ɗazu mun gabatar muku da shawarwarin Sanata Shehu Sani da Garba Musa da wasu bayanai muhimmai waɗanda aka yi na shawarwari zuwa ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, wanda shine abu na biyu da muka kawo muku da maganganun Sanata Shehu Sani da Garba Musa. Duka shawarwari ne ga gwamnatin Najeriya akan ta kiyaye kutsawa cikin yaƙi da Nijar. To yanzu kuma na tafa da shiri na musamman akan ƙalubalantar ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen Turai waɗanda ke goya mata baya akan yin amfani da ƙarfin soji wajen dawo da mulkin demokuraɗiyya. Abin mamaki, ƙasar Italy ita ce kan gaba wajen shan gaban ƙasashen Turai akan yin amfani da ƙarfin tuwo domin dawo da mulkin demokuraɗiyya. Kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Italy kuma mataimakin firaministan ƙasar Antonio Tajani ya faɗi hakan a wata zantawa da aka yi da shi, inda ya ce su ma suna goyon baya kuma suna ƙoƙari domin ganin an dawo demokuraɗiyya cikin Nijar, amma ba sa goyon bayan yin amfani da ƙarfin soji. Yake cewa, ina ganin dole ne mu matsa lamba don dawo da mulkin demokuraɗiyya a Nijar, amma duk wani tsoma bakin soji na yammacin Turai ya kamata a yi watsi da shi, saboda za a yi masa kallon wani sabon mulkin mallaka. Haka zalika, wata sanarwa ta fito daga ƙungiyar Jibwis, wato ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, tana mai shawartar gwamnatin Najeriya da ECOWAS akan su kiyayin amfani da ƙarfin soji domin dawo da mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasar. A cewar su, ya kamata su bi ta hanyar maslaha da sulhu da tattaunawa don ganin an warware wannan matsala. Bari mu karanta rahoton da Jibwis Najeriya suka saki. Shafin Jibwis Najeriya sun wallafa kamar haka. Ƙungiyar Izala ta yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta bi hanyar sulhu maimakon ƙarfin soji a rikicin jamhuriyar Nijar, daga Ibrahim Baba Suleiman. Ƙungiyar wa'azin Musulunci ta Jibwis ta yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS kan matakin yaƙi da ƙarfin soji da za ta ɗauka a kan jamhuriyar Nijar. Kiran ya fito ne daga bakin shugaban Izala na tarayyar Najeriya kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna na ƙasashen Afirka, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, a ofishinsa da ke sakatariyar ƙungiyar a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Sheikh Balalau ya ci gaba da cewa yana ba da shawara ga ƙungiyar ECOWAS, maimakon a ɗauki mataki na dawo da shugaba Muhammadu Bazoum da ƙarfin soji, gara a hau teburin sulhu domin hakan ya fi alheri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a sasanta tsakanin al'umma, kamar yadda yake faɗa a cikin Suratul Al-Hujurat aya ta 10 cewa kawai masu imani ‘yan uwan juna ne, ku sasanta tsakanin ‘yan uwanku kuma ku kiyaye Ubangiji, da haka ne zai tausaya muku, kuma sulhu alheri ne, in ji Allah. Shehin malamin ya sake ba da shawara ga ƙungiyar ta ECOWAS cewa ta zaƙulo tsofaffin 'yan siyasa kuma dattawa da malaman addini da ke yankin Afirka domin a zauna a teburin sulhu a sasanta tsakaninsu. Tabbas wannan zai fi alheri da taimakon talakawa ga al'ummar ƙasar Nijar da a zo da bakin bindiga, in ji shi. Sheikh Balalau ya nemi al'ummar musulmi da ke faɗin Afirka da su sanya ƙasar Nijar a cikin addu'o'insu na Allah ya kiyaye su, ya kare su da bala'in yaƙi, ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Jibwis Najeriya. Duka wannan ya biyo bayan wasu muhimman matakai guda biyu da ECOWAS ta ɗauka akan wannan batun. Mataki na farko shine aikawa da wakilanta zuwa jamhuriyar Nijar domin ta tattauna da sojojin juyin mulki akan wannan batu. Duk da yake har yanzu ba a ji ba su fitar da cewa akan me suka tattauna ba kuma me suka cimma a matsaya ba. Muna fata Allah sa ya zama sulhu ne. Sai abu na biyu shine zama na musamman da ƙungiyar ta ECOWAS take yi a yau ɗin nan. Tana tattauna da manyan hafsoshin sojoji na Najeriya da kuma na ƙasashen da ke mambobi da ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Dukkan ƙasashen da ke ƙarƙashin mambobin ECOWAS sun halarta, banda ƙasar Gini da sauransu waɗanda suka ce suna tare da Nijar. An ce an bar gurinsu ba tare da wani ya zauna akan kujerun ba. Ba a san mecece hikimar yin hakan ba. Wannan shine halin da ake ciki game da rikicin juyin mulkin Nijar a halin yanzu. Zan so in cike mana da shawarwarin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da ɓannar da ke cikin Najeriya ta sa hannu a cikin yakar Nijar.
Ƙarƙashin wannan ne nake so in yi jawabai kamar haka. A jawabi na farko, wannan a tambayi duk malaman musulunci na Nijar da na Najeriya da na duniya gaba ɗaya. Idan aka ce ga wata gwamnati tana ci, sai wasu suka zo suka yi amfani da ƙarfi na bindiga ko na takobi kuma wani irin ƙarfi ne, sai suka ƙwace gwamnati, sai gwamnati ta zama tasu, suka sanar kuma ya tabbata wannan mutumin yanzu shugaba ne. Menene matsayin addinin musulunci dangane da wannan mutumin? Shin wanda ya karɓi shugabanci ko da ƙarfi ne hau ya hau kujerar shi shugaba ne?
Zuwa ake a ce a sauke shi da ƙarfi, dole sai ya sauka? Ko in mutum ya riga ya karɓi shugabanci, ko da ƙarfin tsiya ne ya hau, shi kenan sai dai a yi haƙuri a nemi wata hanya kuma? Wannan a tambayi malaman musulunci. A ƙarƙashin wannan ne fa muke cewa idan aka ce wani hukumar zaɓe ta ci, ya ci zaɓe a matsayinsa na shugaba, ba mu yadda a tayar da rigima ba, sai dai ya tafi kotu. Shi ne ƙa'ida fa. Duk malaman musulunci sun yadda da cewa mutumin da ya hau kujerar shugabanci, ko da ta hanyar ƙarfi ya amfani da shi ya zama yanzu shine shugaba, to ba a zuwa a ce a ɗauki makami da ƙarfin bala'i a ce sai an yaƙe shi an sauke shi. Wannan malamai sun san wannan matsalar. Malaman musulunci, wanda ya karanta littattafai na aƙidar musulmi, ina nufin littattafan Ahlus sunnati wal jama'a, ya san wannan shine abin da ke rubuce kuma yana babin aƙida. Idan haka ne, wannan gwamnati da ta zo ta samu gwamnatin da take kai, suka yi juyin mulki har ya sanar cewa yanzu a matsayinsa shine shugaba, menene matsayin musulunci dangane da wannan? Shin za a zo ne a ce sai an yaƙe shi da ƙarfin bala'i sai an sauke shi, ko za a yi haƙuri ne a bar shi a matsayin shugaba saboda maslahar kada a zo a zubar da jinin al'umma? Wanne ne daga ciki? Abu na biyu, idan aka fara wannan yaƙin, menene makomar arewacin Najeriya idan aka fara? In an fara wannan yaƙi yanzu dai kun ji Najeriya ita ce jagora ƙarƙashin sojojin ECOWAS, kuma yanzu umarni kawai suke jira a basu. Idan wa'adi ya cika, in an ba su umarni za su je za su kai farmaki. To na biyu, in sun fara kai hare-haren nan da sunan sai an sauke shugaban da ke kai yanzu, menene matsayin arewacin Najeriya a yanzu akan hare-haren da za a kai? Menene makomacin arewacin Najeriya a yanzu? Abinda mafi yawanci ba su sani ba, kudancin Najeriya, sawa'un jihohin Yarbawa da jihohin Inyamurai, babu inda boda ta hada da ƙasar Nijar. Amma mu da ke arewacin Najeriya, boda ta haɗa mu tun daga jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Jigawa, Yobe da kuma Borno. Sannan akwai nau'ikan mutane da ke zaune a waɗannan yankunan, ta yadda in kai Bahaushe ne a arewacin Najeriya, akwai Bahaushe a Nijar. Idan kai Bafulatani ne a arewacin Najeriya, akwai Bafulatani a Nijar. Idan kai Kanuri ne a arewacin Najeriya, akwai Kanuri a Nijar. Akwai Zabarma wanda na san suna zaune wasu yankunansu a Najeriya, wasu kuma yankunansu a Nijar suke, kuma Zabarmawa ne. To menene makomar kaman waya ta ake kira fa ko? Menene makomar idan an fara wannan yaƙin? Abu na uku, ina rantse muku da Allah, wahala sai ta ƙaru. Saboda ko ba kuma waɗannan jihohin da na faɗa a yanzu, a halin da ake ciki, ku duba ku ga 'yan kudancin Najeriya, tare da yadda muke siyan man fetur ya bambanta arewacin Najeriya da yadda kudanci ke suwa. Ko kun san cewa yanzu maganan man fetur da ake yi farashinsa 600 da wani abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai guraren da yanzu yadda suke siyan man fetur ɗin ya kai ₦900 farashinsa a gurinsu kuma a arewacin Najeriya. To tare da haka, jihar Kebbi da Sokoto da Katsina da Yobe da Jigawa da Maiduguri da suke da alaƙa da jihar Nijar ta fuskar boda, akwai kasuwancin da yake da alaƙa da mutanen Nijar da Najeriya. Wani abu yana shigowa daga Najeriya zuwa Nijar, sannan wani abu yana shiga daga Nijar zuwa Najeriya. Wannan yankunan sun ma amfana da wannan. Shin kuna ganin idan aka fara rigima yanzu, Wahalhalun da ake ciki a waɗannan yankunan da suke da alaƙa da kasuwanci ta fuskar juna, raguwa za ta yi ko ƙaruwa za ta yi? Wannan dukkan abu ne da ya kamata masu tunani su yi masa tunani kafin a fara. Sana abu na huɗu, maganar yaƙi. Idan an fara, misali a ce sha kaza ga watan kaza an fara kai wa Nijar farmaki da sunan siyan sauke shugaban da ke kai, to yaushe za a gama kuma? Yaushe za a gama? Kar ku manta da Boko Haram, babu wata gwamnati ayyananniya, ma'ana da ta nuna kanta da take taimakonsa a duniya. Amma wasa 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 da aka fara rigima da Boko Haram, shekara nawa aka ɗauka ana yin rigimar nan da Boko Haram, wanda kuma har yanzu ba a kawo ta ba? Idan Boko Haram ana iya ɗaukan wancan lokacin ana wannan rigimar ba kai ƙarshe ba, na tabbatar da rigimar nan idan an fara, ƙasashen duniya ma rabuwa biyu za su yi. Akwai ƙasar da za ta goyi bayan masu juyin mulkin, za ta taimake su da kuɗaɗe da makamai, kamar yadda kuma ɗaya ɓangaren za su ce ba sa goyon baya, su ma za su samu wannan. To in an fara yaƙin, yaushe za a gama? Wannan shine abu na huɗu da ya kamata mutane su sani. Mutanen Nijar, da rigimar Boko Haram ta taso a Najeriya ta fara, sun ba da gudunmawa wajen yaya za a yi a murƙushe Boko Haram, ta yadda ɓallatta daga Najeriya ne ya sa abin yana so zuwa gare su saboda alaƙar Najeriya da Nijar. Sannan mutanenmu da ke makotaka da Najeriya da Nijar kai, kaman Kebbi ko Katsina ko Jigawa ko Yobe ko Maiduguri, abinda zai ba ku mamaki, idan 'yan ta'adda farmaki suka kawo musu, kun san cewa wani lokaci kafin sojojin Najeriya su kawo mutanen mu ɗauki, mutanen Nijar sojojinsu sun ka sojojin Nijar sun fara kawo mutanen Najeriya ɗauki, saboda suna jin cewa dukkansu ainihin wato abu ɗaya ne. Ko kun san wannan? Sannan ku duba yanzu ku gani, Ukraine yanzu wasa-wasa aka fara yaƙin tsakaninta da Rasha. Dala daga fara yaƙin zuwa yanzu, me ya biyo baya? Na san akwai ƙasashen da ba a nan ake yaƙin ba, ba su ake kai hare-haren ba, amma sai da suka samu matsala saboda rigimar da ake tsakanin Ukraine da Rasha. Kowa ya san wannan. Kai ma wata ƙasa hari yanzu kuma ya zamanto Najeriya ta shiga ciki ko ta jagoranci abu. Don Allah, 'yan Najeriya yanzu wannan ita ce buƙatar su? Wannan tambaya ne. Najeriya ta jagoranci ƙasashen Afirka a kai ma wata ƙasa da take makotaka da ita farmaki. Shin wannan shine abin da 'yan Najeriya ke buƙata a yanzu? Ita ce buƙatar 'yan Najeriya? Sannan zan yi kira na ƙarshe. Mutanen Nijar ya kamata su gane bambanci tsakanin ra'ayi na gwamnati da ra'ayin ɗaiɗaikun mutane. Na tabbatar da yanzu inda daga yanzu zan ba da dama in ce a rubuta comment, don Allah wanda duk yake goyon bayan a kai wa Nijar hari ya rubuta cewa eh, yana goyon baya. Wanda bai goyon baya ya rubuta cewa bai goyi bayan a kai wa mutanen Nijar hari ba. Ku duba sai ku ga abin da zai faru. Don Allah ku duba, a rubuta mana a gani. Wanda ke goyon bayan yana goyon bayan a yi, mun ba da minti 2, ya rubuta cewa eh, yana goyon baya a yi. Wanda bai goyon baya ya rubuta bai goyon baya. Za mu ba da minti 1 ko minti 2 ko daga nan har a tashi. Wanda ke goyon baya ya rubuta yana goyon baya, eh, shi yana goyon baya a kai wa mutanen Nijar hari, ita ce buƙatarsa. Wanda bai goyon baya ya rubuta ce a'a, bai goyon baya, bai yadda a kai wa mutanen Nijar hari ba ta irin wannan hanyar, ba ita bace buƙatarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya Kuma ɗan Najeriya, musamman wanda yake zaune a ainihin wato arewacin Najeriya. Ku duba ku gani. Ku duba ku gani. To in an gane haka, in aka riga aka fara fitinan nan, dama muna da tamu fitinar a arewacin Najeriya. Yanzu a arewacin Najeriya akwai da a cikin shekarun nan 'yan ta'addan da sun yi suna da sunan zuwa zai su ɗauki mutum, ba iya magance matsalarsu ba. Ina rantse muku da Allah, da an fara rigimar nan aka yi dama, duk wanda ya kalli Nijar da arewacin Najeriya, da mu da su babu bambanci. Bature ne kawai ya zo ya datse, ya ja layi, ya ce nan Faransa ce yarensu daban, nan Ingilishi ne yarensu daban. Amma ta fuskar addini da al'ada da mu'amala da komai, babu bambanci tsakanin mutumin da ke rayuwa a arewacin Nijar da mutumin da ke rayuwa a arewacin Najeriya da mutumin da yake na Nijar ne, ba su da bambanci, babu ba bambanci. Su kuma wa'incan mutanen, in an koma, babu inda ƙasashen su yi alaƙa da Nijar. Saboda in aka shiga matsala yanzu aka fara, hatta abin da ke tsakani na alaƙa, ko da ta siye da siyarwa ne, an lalata ta lalata wadda Allah kaɗai ya san wace rana za ta dawo ta gyaru. Kuma dama bodojin mu a rufe suke, nasu can ba a rufe suke ba. Da haka dan an fara rigima, hanya ce da za a buɗe ta yadda duk abin da ake so a shigo da shi na ɓanna Najeriya ko a shiga da shi na ɓanna Nijar zai sauƙin shiga. Yanzu wa'annan da Dogo Gyaɗe da Turji da Ɗan Ƙarami da Halliru Sobobo da Ɓaleri da ala a kudancin Najeriya suke rayuwa a matsayinsa na 'yan ta'adda, ko a arewacin Najeriya suke rayuwa? Shin kuna ganin cewa ba a iya magance wannan matsalar ba, har gobe suna kama mutane, har gobe sukan nemi kuɗin fansa, har gobe suna kaza, har gobe suna kaza? In aka fara wannan abin, ba ƙara ya matsa yankin nan bane ta yadda dama yana cikin matsala ya ƙara shiga cikin
An kashe mana sojoji sun fi 2,000. Mun kashe kuɗin mu zunzurutu fiye da dalar Amurka biliyan 8.
Kun ji yaƙin Liberia da aka yi, da aka cire, aka yi ma shugaban ƙasan juyin mulki a wancan lokacin da Janar Sani Abacha ya ce sai ya dawo da shugaban ƙasan, an kashe sojan Najeriya sama da soja 2,000. Sannan an kashe kuɗi sama da dala miliyan 8,000. Yanzu fa ana maganar Najeriya fa za ta je ta ciwo bashi ne na dala miliyan 800, ba dala miliyan 8,000 ba fa. Shi ne za a zo a raba wa 'yan Najeriya a matsayin subsidy da aka cire na mai. To tun a wancan shekarun da Janar Sani Abacha yake nan, da an ka cire shugaban, aka yi ma shugaban wata ƙasa juyin mulki, ana so a dawo da shi. Ku tuna fa lokacin soja ne yake mulkin. Sannan sojan ma irin Janar Sani Abacha da aka ce shi kaɗai ne janar da ma'anan janar ɗin da ya kai janar na soja, bai tsallake kowane mukami ba. Amma sai da aka kashe kuɗi sama da dala miliyan 8,000 kafin a iya dawo da shugaban bayan da aka yi wannan. To yanzu idan za a yi wannan, tare da cewa Liberia fa bata kai Nijar ba fa, idan za a yi wannan, dala miliyan nawa za a kashe yanzu? Shi yasa na faɗa na ce wannan ita ce buƙatar 'yan Najeriya? Eh? Ita ce buƙatar 'yan Najeriya? Saboda haka ina kira zuwa ga malaman addinin Musulunci, maganan wai a yadda ko ka a yadda, ina so kullum mutane su gane ba shi bane. Wani yana kafa mun hujja da ai Allah ya ce fadhakkir inna fati dhikra, ko fadhakkir, wai ka tunatar idan tunatarwa za ta yi amfani. Ce ai amfaninta guda biyu ne. Amfaninta ko dai wanda ka faɗawa ya ji, in an je gaban Allah ya kuɓuta ya aiki da abin da ka faɗa mai, ko kuma kai da ka faɗa mai, in an je gaban Allah in ya tambaye ka, ka faɗa mai, ka tsayar da hujja a kan shi. A yanzu duk kafiran da Annabi ya musu wa'azi sanda yake da rai, shin dukansu ne suka yadda?
Idan kana nufin cewa da ma'anan in za ta yi amfani wai sai mutum ya zai karɓa sannan za a mai wa'azi, kenan karanta wadda Annabi a garin Makka ba ta da amfani, don mafi yawanci ba su yadda ba. Wannan dalilin ma yasa suka nemi su yi annabin abin da za su yi masa ya bar Makka ya dawo Madina. Abin da ake nufi, kai dai ka karantar da uslubi mai kyau, tunatarwa za ta yi amfani gare ka ko ga wanda ka faɗa mai. Shi yasa manzon Allah ya ce: "Wal qur'anu hujjatul laka aw alayka." Qur'ani hujja ne a kanka ko gare ka, ta yadda idan aka faɗa maka, in ka ɗauke shi kai aiki da shi, ya zama hujja gare ka a gaban Allah ka tsina. In an faɗa maka baka ji ma, hujja ne ta yadda za a tsayar da kai sai an tambaye ka an ce: "Alam ya atikum nazir?" So idan ɓanna za ta faru, tunda ba mu da ƙarfin da mu za mu iya hana ɓannan mu ce kar ta faru, amma muna da haƙƙin mu yi magana kafin ɓannar ta faru. Wanda ya ga ya hannu, to abin ya mai amfanin da idan an je gaban Allah mun faɗa. Wanda bai hannu ba, mu abin zai mana amfani, shi ma zai mai amfani. Amfanin shine ba za a mai hukunci ba sai an tambaye shi, baka ji ana wa'azi ma? Wallahi dole sai ya bayar da wa'azi, ciya ya ba da amsa cewa yayi. Kiran da nake yi, wannan fitinar da ake ganin ta kaman wasa-wasa, ana maganan cewa za a je harin nan, za a kai, kafin a kai, duk wani wanda yake da tunani, musamman wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su wani abu na ilimin addini, kowa ya san yaƙi da makomar yaƙi, ta yadda fara shi kake amma baka sanin yaushe za ka gama shi da abin da yake biyo baya na matsalolin yaƙi. To a tashi ai abin da ya kamata kafin a shiga. In aka riga aka shiga fitina, Allah ya kiyaye, babu abin da ba dabara bane, ba wayo bane. Kullum sai mun yi magana, sai matsala ta faru, sai a zo a ce an faɗa dama, an faɗa dama. Bari mu ji ƙarashin abin da yake faɗa.
Saboda haka idan mutanen Nijar suna son gwamnatin su, a su da shi. Idan suna son shirya gwamnatin su, a bar su da shi. Mu a matsayin mu ba za mu yarda mu fara yaƙin da zai kawo mana matsala ba. Jamhuriyar Nijar na taimakon mu a wurin yaƙi da 'yan ta'adda. Jamhuriyar Nijar a halin yanzu akwai mutane fiye da 303,000 da suke gudun hijira a cikin jamhuriyar Nijar. Sun ba su
Kun ji ƙasar da fa yanzu haka Nijar faɗin nan da kuke ganin ta yanzu haka, akwai fa mutanen musamman da mutum 300,000 fa da suke gudun hijira a Nijar. Ƙasar da kuna da matsalar da kun kasa riƙe 'yan gudun hijirar ku na ƙasar ku, sai gudu suka yi ƙasar suka je suka samu mafaka suna gudun hijira. Wai kuma wannan ƙasar ita ce za ta yi jagoranci ta kai farmaki ga waccan ƙasar. Wannan abin ya kamata a duba shi kafin a yi. Sannan yanzu idan aka dawo adadi yanzu na ɗalibai masu karatun addinin Musulunci, mutum nawa ne na ɗalibai suke karatu a Nijar? A faɗa mana wace jami'a aka gina a Najeriya wanda 'yan Nijar suka baro Nijar suka zo suke karatu a nan. A faɗa mana jami'ar. Wace jami'a ce? So wannan abin ya kamata masu hankali da tunani da wanda suka san Allah suka san addini, wallahi su ba da shawarar ya za a yi kafin a yi. Allah ya kiyaye. Bari mu ji ya kusan zuwa ƙarshe abin da yake faɗa.
Saboda haka maƙwabtanmu ne, sun ma mana amfani fiye da wasu ƙasashen Turai ko ƙasashen yamma da suke wajen. Saboda haka na kira.
To wannan shine abin da mu muke magana yanzu akan shi, abin da muke magana akan shi. Saboda haka wannan shine. Akwai ma wayanda a cikinsu suna da tunanin cewa kamar suna ganin a lokacin da Najeriya za ta yaƙin basasa da kudancin Najeriya, mutanen Nijar sun shiga sun ba da gudunmawa aka murƙushe wa'incan nau'in da suka yi tawayen. To don haka akwai masu wannan tunanin cewa akwai daga cikin wa'annan ƙabilun da yanzu in an zo yin yaƙin suka ba da gudunmawa a wancan lokacin aka yi na yaƙin, sai sun rama abin da aka yi musu yanzu. Duk akwai masu wannan tunanin, mutanen Nijar akwai masu wannan. Bari in saka wannan rahoton ya zama shine na ƙarshe don jawabin nawa ba tsawo nake so ya ainihin wato ba. Wannan shi ma abin nan ne don ku gane wannan kenan. Sannan daga ƙarshe zan yi magana mai haƙƙin da mutanen Nijar Yanzu suke da shi a kanmu? Shi ne abin da zan yi magana yanzu. Wani haƙƙi ne mutanen Nijar yanzu suke da shi ainihin wato a kanmu? Wani haƙƙi ne mutanen Nijar suke da shi yanzu a kanmu? Akwai bidiyon da na so in saka, amma na ga ba zai sau ba saboda wasu abin nan. Wannan shine yanzu wani haƙƙi ne yanzu mutanen Nijar suke da shi a kanmu yanzu? Saboda haka ni dai Allah subhanahu wata'ala ya sani abin da ya faru a Nijar, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma bisa ga ƙaddarawar Allah ya faru, to sai mu ɗauke shi a matsayin yana cikin nau'i na ƙaddara da musulmi ke yin imani da ita, wacce ta masa daɗi da wacce ba ta masa daɗi ba. Sannan dole ka dawo kuma ka kalli maslahar mutanen Nijar a matsayinta na al'ummar da muke jin cewa da mu da ita babu bambanci, duka ɗaya ne. Saboda mu ba ma goyon bayan, kamar yadda Sanata Shehu Sani ya faɗa, ɗaukar mataki na soji cewa shi zai warware matsalar nan. Rigima aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, amma daga ƙarshe lokacin da aka ɗauka ana yaƙi bai ruwar rigimar ba, har sai da manzon Allah ya nuna Sayyidina Hassan, ice ibni hada sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Sai ce tabbas Allah zai yi sulhu da wannan yaron nawa nan gaba tsakanin ƙungiyoyi na musulmi masu faɗa da juna. To tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sulhu khair, ai sulhu ya fi zama alkhairi. To mu muna ba da shawara, maimakon matakin yaƙi a nemo wasu hanyoyin da za a bi a warware matsalolin nan, ya fi akan a ce a afkawa ƙasar Nijar da yaƙin da ba a san yaushe zai ƙare ba in an fara, sannan kuma za a samu biyan buƙatar da ake so idan an yi wannan. Tsakani da Allah mu muna ba da shawara cewa a duba wannan abin kafin a afka masa. Sannan ƙasar da yanzu Najeriya tana da 'yan gudun hijira a Nijar sama da mutum 300,000 a cikinta. Shin kuna ganin babu masu gudun hijira 'yan Najeriya, 'yan Nijar daga Najeriya? Ma'ana babu wani ɗan Nijar yanzu da wata matsala ta ciwo shi yake gudun hijira a Najeriya. Amma akwai 'yan Najeriyan da matsala ta ci su a wasu yankunan suna Nijar suna gudunmawa. Shin kuna ganin a irin wannan yanayin kuma ya kamata ya zama kai kana goyon bayan ka ce a ɗauki hari a kai mata kana rayuwa a Najeriya? Sannan ya makomar alaƙar mu ta fuskar addini da 'yan uwantaka ta iyaka da wani ya zo kawai ya ja ya ce muna da bambanci, wanda asali ba mu da bambanci? Duk wanda ke rayuwa a arewacin Najeriya da wanda ke rayuwa a Nijar ya kamata ya zamanto yana jin haka a ran shi. Sannan magana ta ƙarshe, mutanen Nijar ya kamata ku gane bambanci tsakanin ra'ayin gwamnati da ɗaiɗaikun mutane a Najeriya. Kamar yadda na ba da dama mutane suka yi comment, ina rantse muku da Allah, idan ba a samu 100% ba, musamman wanda aka ce maka musulmi ne a Najeriya, 99 cikin 100 za ka ga ba wanda ke goyon bayan cewa a ɗauki mataki na ƙarfin soja a je a yi amfani da shi a kanku. Yanzu ku duba ku gani, shi shugaban da aka yi wa juyin mulki ya faɗa, ya ce duk wani babban titi da ka gani a Nijar wasu ne suka zo suka gina shi. In fa aka ce yaƙi fa, abin duk da baka yi tsammanin a lalata ba fa sai an lalata. Yanzu birnin Yamai yaushe za a gama yaƙin in an fara, Allahu a'lam. Amma ina rantse muku da Allah, da za a fara yaƙi a gama, shugaban da ke kai ko da za a kawar da shi a dawo da wannan ya tafi, to magana ne na idan an dawo abin da aka lalata ma ya za a yi a gyara shi, ba wai ya za a yi a ciyar da ƙasar gaba ba. Ita ce maganar da ake. Shi yasa kiran da nake yi zuwa ga mutanenmu da ke rayuwa a Najeriya yanzu musulmi, wallahi duk wanda yake da wata addu'a da zai yi a 'yan kwanakin nan, daga yau cikin 'yan kwanakin nan, don Allah a dage a yi wa mutanen Nijar addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ƙasar Nijar shiga cikin rigima da yaƙi. Muna roƙon Allah bi asma'il husna wa sifatihil ula. Duk abin da zai faru ya sa ƙasar Nijar ta shiga yaƙi a yanzu, a afka mata da yaƙi, To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare ƙasar Nijar. Allah ya hana ta shiga yaƙi, Allah ya hana ta faɗawa yaƙi, Allah ya tsallakar da ita daga tarkon da aka ainihin wato ɗana mata na ƙoƙarin wargaza ta. Muna kallon yanzu kwanan nan yadda aka yi wa Libya, yadda ta zama mafaka ta ta'addanci. To ba mu sani ba wani irin shiri da tuggu aka yi wa Nijar, tunda ai ba ita ba ce kaɗai ƙasar da aka yi juyin mulki a 'yan kwanakin nan. Ga su Mali nan, su ina su ina sun yi, amma me yasa waɗannan ƙasashen da aka yi juyin mulki tare da kuma suna cikin ECOWAS ɗin fa, kuma wasu haka za su je taron ECOWAS ɗin suna shugabannin mulki na soja da uniform a jikinsu, amma ba a zo an musu wannan taron dangin ba, aka taho kan ƙasar Nijar yanzu ake ƙoƙarin sai an wargaza ta? Da haka dan Allah roƙon da muke, muna roƙo ‘yan uwa, muna roƙo, muna roƙo da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, wanda manzon Allah ya ji wani ya addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, muna roƙonka don wannan tsarkin suna naka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka hana ta faɗawa rigima. Abinda aka shirya mata na ƙoƙarin sai an wargaza ta, Allah ka tsallakar da ita, Allah ka hana ta wargajewa. Dan Allah ‘yan uwa, wannan shine kiran da muke yi, wannan ita ce addu'ar da muke nema a gurin ‘yan uwa musulmi. Sannan muna kira zuwa ga mutanen Nijar, dan Allah su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su yi ma ƙasarsa addu'a dangane da abin da ake nufin ta da shi na ƙoƙarin sai an wargaza ta. Sannan shugabannin da suke kai, wanda suka riga suka yi ilani suka mayar da kansu a matsayin shugabanni tunda sun zauna ta kujerar shugabanci, to yin haƙuri da su a matsayin shugabanni ya fi maslaha akan a tashi a yi zanga-zanga a ce an wargaza ƙasar, an yi rigima. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Allah ka tsare mutanen Nijar,